Ga wata sallar nafila da ake yin ta domin neman biyan buƙata a wajen Allah. Kuma a wannan rana ta Juma'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yi wannan sallan, duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka saboda albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ne ake yin ta raka'a 10, sallama 5. Ana yin ta ne kuma kamin liman ya tafi masallacin Juma'a, ko ka yi ta a gida ko ka yi ta a masallacin Juma'a. Ana yin sallan ne raka'a 10. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa 10 daidai. Kana biya kafa 10, kana idar da sallan gaba ɗaya, sai ka biya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. In ka biya kafa uku wannan tasbihin, sai ka ɗaga hannu kai addu'a, ya subhanallahi, al'ilmu indallahi. Jama'a, ka roƙa duk abin da za ka roƙa, Annabi ya ce Allah zai biya maka. Allah ka biya mana buƙatunmu don manzan Allah. Sai sirri na biyu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wata salati ne mai girma. Annabi ya ce duk wanda ya man wannan salatin ranar Juma'a bayan sallar la'asar, in yi man wannan salatin take Allah ya maka gafaran zunuban shekara 80. Wannan salatin ita ce zaka biya: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Annabi ya ce in ka biya wannan salatin ranar Juma'a bayan sallar la'asar kafa 80, Allah ya yi maka gafaran zunubanka na shekara 80. Allah ya gafara.